Abban Sojoji, littafi na 86. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 89. 86. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tamkar wani zaki ya kai tun ta. A tsananin tsorace Siri ta shiga ja da baya tana girgiza kai cikin shekar kuka take cewa, "Wallahi bani da masaniya akan gashin nan, ba nawa ba ne, ban sanya kai shiga cikin abun shan ka ba." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wata iriyan tsawa da Iziya ɗin ya daka mata, nan take Siri ta firgita, a gigice take zazzare idanuwa tana kallon fuskar shi. Bitin lips ɗin shi ya shiga yi, yana ya ma rasa wani irin punishment zai yi mata. Nuna ta da dogon yatsansa ya yi tare da cewa, "As from today ba na son na ƙara ganin ki a faɗina." Cikin shekar kuka Siri ta ce, "I'm really sorry, babban yaya, ba laifina ba ne, ba da sani na gashin ya faɗa ciki." Tun kafin ta karasa maganan ya ɗaga hannuwan shi da nufin ya sharara mata mari. Runtse idanuwa Siri ta tana jiran jin saukar marin nashi akan kuncinta. Ji yayi ba zai iya ba saboda tun da yake a rayuwar shi bai taɓa gigin taɓa jikin wata ƴa mace ba da sunan bugu. Tun suna yara abban su ya hane su da yin wannan. Kullum yana tunasar da su akan su dinga daraja 'ya'ya mata. Dunkule hannuwan shi yayi tare da yarfar da shi gefe guda. Sannan ya ce, "Get out from my bedroom since before I show you my true color." Ya ƙarasa magana tare da juyawa ya bar ta tsaye a nan tana faman shekar kuka. Ji ta yi ba za ta iya jure hukuncin da Izziya ɗin ya mata ba, na hana ta aiki a ƙarƙashin shi ba. Gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi, a wani irin yanayi ta zube a saman gwiwowinta. Cikin sanyin murya, muryanta na rawa, ta ce, "Na san na ɓata maka rai sosai, na cancanci kowane irin hukunci daga gare ka, amma ina neman alfarma a wurinka." Dakatawa ta yi da magana tana kallon bayan shi da ya juya mata. Ganin ya tsaya da yin tafiyar yasa ta gane cewa ita yake sauraro. A natse ta ci gaba da magana, "Ka yanke min kowane irin hukunci da ya dace da laifin da na aikata, amma kada ka hana ni yin aiki a ƙarƙashin ka. Wannan horon ya yi mun tsauri sosai, ba zan iya jurewa ba. Tun da nake maka aiki ban taɓa yin irin wannan gangancin ba. Ina kiyayewa sosai wurin ganin na tsaftace duk wani abu da zan kawo maka, ka ci ko ka sha. Ba zan so wani abun da zai cutar da kai ba. Wannan ma ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mun." Ƙarasa magana ta yi cikin shekar kuka yayin da hawaye yake ci gaba da zuba a idanuwanta, domin ba yadda za a yi ka kalle ta baka ci ta baka tausayi ba. Shiru Eziya ɗin ya ɗanyi na wani lokaci ba tare da ya motsa ba. Hakan ya sa ya fidda rai da cewa ma zai faɗa mata wani abu ko kuma zai iya yafe mata. Hannu ta saka tana sharar hawayenta tana kallon bayan shi. Ci gaba da tafiya Eziya ɗin ya kai tsaye ya tunƙari wurin dressing mirror ɗin shi. Hannu ya saka tare da janyo drawer chest ɗin da ke a jikin shi. Saboda scissors, sabon scissors ya ɗauka cikin ledar shi ya fiddo da shi yana kallon wannan scissors ɗin. Lokacin da ya juyo hannun shi ɗauke da wannan almakashin, hankali a tashe sai ta zaro ido tare da miƙewa tsaye daga kneel down ɗin da ta yi, tana ja da baya tana girgiza mishi kai, alamar kar ya yi mata haka. Gadan gadan Eziyar ya tunƙaro ta, hannun shi ɗauke da almakashin nan, sai faman salki yake yi. Hannun Serish na ta aza a saman kanta tana cewa, "Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kada ka datse min gashin kaina." Tana magana tana ja da baya yayin da shi kuma yake tunkarar ta. Abu kamar wasa haka suka shiga zagaye ɗakin, yana binta tana ja da baya. A ƙarshe da ya fusata a zafafe damƙo hijabin da ke a jikinta tare da tuntuɓe. Ya tuɓe ta daga jikinta ya wurgi da ita gefe guda. Yadda ya fusge hijabin daga jikinta gaba ɗaya ta tafi za ta faɗi ƙasa. Ya kai hannuwa tare da janyo ta ta faɗo a saman white chest ɗin shi. Kuka take kamar maranta zai fita saboda ba ƙaramin so take ma gashin kan nan nata ba. Ta ƙwallafa rai a kan shi, shi yasa kullum take ƙoƙari wurin gyara shi. Har ta samu ma ta tattara shi ma da yawa bayan ta tara shi da yawa bayan yanke shi da aka yi da za ta fara aiki a gidan. Gashi yau akan kuskuren da ba ita ta aikata ba za a yi mata aski, tana ji tana gani ba yadda kuma za ta yi. Tun da Sari ta fada jikin shi gaba ɗaya ya rasa ma duk wani kuzari na jikin shi. Ƙamshin turaren jikinta ba ƙaramin kashe mishi jiki yayi ba. Abun da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, a hankali ya kai hannuwan shi tare da cire ribon ɗinta da ta ɗaure gashin kanta da shi. Ya warwaro shi duka tare da yin wurgi da shi gefe guda ya faɗi ƙasa saman hijab ɗinta. Nan take lallausan suman kan nata mai laushin gaske ya tarwatse a bayanta, ya yi mata tamkar hijabi. A ina Ina ba ku labari tun da Bosman ɗin nan ya zura hannuwan shi a cikin sumar kan nan nata ya shiga murza gashin a cikin hannun shi. Laushin gashin kan nata ne ya firgitar da shi ya lalatar da rayuwarsa. Hakan ba tare ma da sanin shi bai fara mammatse gashin kan nata yana shashafawa. A hankali ya risinar da kanshi tare da kai tsinin hancin shi saman sumar kan nata, yana shakar daddaɗan kamshin da ke fitowa daga cikin sumar kan nata. Wani irin bugu zuciyar shi ta shiga yi da sauri-sauri, take ta fara harbawa domin dai kaban ya fara fita a hayyacin shi. Kankame shi sosai sai ta yi ta hanyar zagayo da hannayenta bayan waist ɗin shi, ta riƙo shi sosai kamar wani zai ƙwace mata shi. Ba ƙaramin yanayi ta jefar da shi ba, ta ƙara sanya mishi wani irin kasala a jikin shi kamar ma wanda ma ya fara yin abun. Kamar yadda ita ma ta shiga yanayin, tunda ta lafe a mishi a jikin shi ta yi wani lamo, sai ta ji gaba ɗaya ba ta da wani natsuwa. A yanzu ba ta da abun da ya rage illa ta ji tana abun da ba ta taɓa ji ba ta dinga ji a tattare da ita. Shashshekar kukan nan da take yi gaba ɗaya ta neme shi ta rasa. Tsit kake ji tana sauraron yadda zuciyarsa take bugawa. Bit bit put put pat pat. Suna cikin wannan yanayin na shauƙi sai ga abban su ya faɗo a cikin part ɗin nashi yana neman shi. Ganin baya a cikin falo yasa ya wuce zuwa bedroom ɗin shi. Tun kan ya karasa ya hange su manne da juna kamar matib da taya. A daidai ƙofar shiga bedroom ɗin nashi, abban nasu ya tsaya cike da mamaki yana kallon wannan abun al'ajabin. Ko motsi ba sa yi ba, komai ya fi ɗaure mishi kai ba face yadda Iziyar yake cakuɗa sumar kan yarinyar a cikin hannun shi, sai faman murza gashin kan nan nata yake. Ga kuma hancinsa da ya cusa a saman kan nata yana shakar kamshi da sumar kan nata ke haɗawa mai daɗin gaske ne ko mai menene yake ji oho. Abun ya bashi mamaki. Ita kuma ta kankame mishi ƙugun shi da hannunta ta kwantar da kanta a saman chest ɗin shi. Ita kuma ta kankame mishi ƙugun shi da hannunta ta kwantar da kanta a saman chest ɗin shi. Baki a saki abban nasu ke kallon wannan tashin hankali. Jinjina kai ya shiga yi cikin ran shi yana cewa, "Oh ni Hussein, tun yaushe wannan al'amarin ya soma faruwa a cikin gidan nan ma ba tare da sani na ba? Yanzu haka zare mata ido ma yake yana tsoratar da ita don ma ya samu abin da yake so. Na san maganin ka, Rafa'id." Ya faɗi hakan tare da kama hanya ya bar part ɗin nashi, fuskar shi ɗauke da murmushi. Dan shi wannan abun farin ciki ne ma a wurin shi. Je ke kamar ma ya ma zuba ruwa a ƙasa kawai ya sha don tsabar farin cikin ganin Rafa'id tare da mace. Bai da burin da ya wuce ma wannan a rayuwar shi. Shi dai ya ga SGR ya fara kula mace da sunan soyayya. Yau dai kan gashi Allah ya nuna mishi. Janye hancin shi yayi daga cikin sumar kan nata, sannan ya tattaro gashin kan nata tare da sanya almakashi ya datse mata shi. Sosai ya yanke gashin ya bar mata guntu wanda ko kafaɗarta ma bai sauko ba. Hankali a matuƙar tashi sai ta raba jikinta da nashi. Da sauri ta kai idanuwanta akan hannun shi da ke riƙe da dogon gashin da ya yanke mata, kamar a mafarki take kallon gashin kan nata da yake nan a hannun shi. A hanzarce ta kai hannuwa tare da shafo kan nata don ta ji sauran da ya rage mata. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tamkar ranta zai fita. Da ƙyar ta kai hannuwa tare da ɗaukar hijab ɗinta, sannan ta juya tare da watsawa a guje tana kuka ta fice daga cikin ɗakin nashi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da takawa zuwa gaban dressing mirror ɗin nashi, ya mayar da scissors ɗin a ciki tare da gashin kan Serish ɗin da ya datse. Duka ya tura shi a ciki ya ijiye, sannan ya mai da drawer chest ɗin ya rufe. Komawa ta yi tare da hayewa saman gadon komawa ya yi tare da hayewa saman gadon shi ya kwanta. Yanayin da bai taɓa ji ba a tattare da shi haka yake ji. Tsananin tausayinta ne ya ƙara kama shi har ya dinga jin tamkar ma bai mata adalci ba da ya datse mata gashin kanta. Ya lura ba ƙaramin so take ma gashin kan nan nata ba. Lumshe idanuwan shi a hankali yana tariyo abun da ya faru tsakaninta da shi, especially lokacin da ta watsa da gudu tana kuka. Duk bai ji daɗi ba saboda shi bai yi mata hakan da nufin ya ɓata mata rai ba. Komawa cikin bedroom ɗinta ta yi tana ta faman sharar hawaye, ranta na ƙuna. Wuri ta samu ta zauna daga gefen gado tana ƙarashe kukan nata. Babban takaicinta guntun gashin da Ijiyar ya bar mata da ƙyar in zai yi packing ɗin ribbon, kuma yayi in yayi ma ba lallai ribbon ɗin ma ya tsaya ba. Ta jima tana a zaune tana matsar ƙwallon baƙin ciki kafin daga bisani ne ta miƙe tare da nufar wurin dressing mirror ta tsaya tana kallon kanta cikin madubi. Cikin shekshekar kuka ta ce, "Me yasa bai aske gashin duka ba? Ya bar mun kwalkwali. Me zan yi da guntun gashin nan da ya bar mun? Ban san gashin, na tsani gashin." Ita kaɗai take ta faman sambaturanta a tsananin ɓace domin kamar ma tana son ta samu matsala. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nata aka yi, a tsiwace ta ce, "Wane ne?"
Muryar Junaid ta ji daga waje yana cewa, "It is me, Junaid. Tun ɗazun fa nake jiran ki, ki fito mu tafi na sauke ki." A ƙagare yake magana dan ma ya gaji da jiranta. Ita gaba ɗaya mata ma manta da batun zuwa makaranta. Sai da Junaid ɗin ya tunasar da ita, hannu ta saka tana share hawaye ta ce, "Junaid, ka jira ni a cikin mota, yanzu nan zan fito." Amsa mata da to, sannan ya juya tare da barin ƙofar ɗakin nata. Sai da ta fara shiga toilet ta wanko fuskarta, sannan ta fito tare da ɗaukar hijab ɗin da ke ajiye a gefen gado ta zura a jikinta. Cikin sauri ta fita ɗauke da school bag ɗinta. Ta fice wurin harabar ajiye motocinsu ta tafi. Tana tafe tare da buɗe motar Junaid ɗin ta shiga daga ciki ta zauna. Ɗan kallon fuskar ta yayi tare da cewa, "Rish, na jima ina jiran ki. Ban san me ya tsayar da ke ba. Gashi ma har kin yi late, ina fata dai lafiya." Da ƙyar ta ƙagaro murmushi tare da cewa, "Lafiya lau, ba wani abu. Mu tafi kawai dai, ina ƙara makara." Ajiyan zuciya sauke tare da jan mota suka bar gida. Ita kuwa Hayam dama tunda ta ga Sirri ta nufi faɗin SGR da kofi ta sulale ta shige ɗakinta don kar ma a gano abin da ta aikata. Bangaren Husana, zaune take a saman gadonsu ta takure kanta sai faman shekar kuka take. Ta sanya uniform a jikinta amma ta ki tashi ta zura hijab. Ta hana kanta duk wani jin daɗi. Fitowa Jihad ta yi daga cikin toilet tana kallon gwanin ban tausayi ta ce, "Usana, dan Allah ki daina wannan kukan, duk kin bikin takure kanki. Ni na san cewa ya Umar ba haka nan ya daina zuwa wurin mu ba. Abubuwa ne suka yi mishi yawa, shi ya sanya ma bai samu halin zuwa ba." Murya na rawa ta ce, "Jihad, ba za ki gane ba ne, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba in har ban sa ya Umar a idanuwana ba. Allah in har bai zo ba yau zan ci shinkafan ɓera ma ne kawai na mutu kowa ya rasa." Dariya Jihad ta fashe da ita, hakan ya sa Husana ɗaure fuska tana jifarta da harara ta ce, "Jihad, dariya ma kike min ko? Dariya ta kike ko?" Tsagaitawa da dariyar ta yi tana girgiza kai ta ce, "Husana, dole ne dariya, shinkafar ɓera fa kika ce." Ɗaure fuska ta yi tana murguɗa mata baki. Murmushi kawai Jihad ɗin ta yi tare da komawa wurin closet ɗinsu ta buɗe tare da ciro uniform ɗinta ta shiga zura su a jikinta. Shaf shaf ta kammala shiryawa ta ɗauko school bag ɗinta sannan ta dawo wurin su Husana ta ce, "Tashi mu tafi, kada ma mu makara." Girgiza kai Husana ta yi ta ce, "Jihad, ku tafi kawai, ni zan zauna a gida saboda ko na je ma ba gane karatu zan yi ba." Tsugunawa Jihad ta yi a gabanta ta ce, "Please Husana, ki daina sa damuwa a ranki, kin ji? Ni da kaina yau zan nema miki ya Umar." Jin abin da Jihad ta ce ya sa Husana sakin murmushi ta ce, "Da gaske Jihad?" Daga mata kai ta yi alamar eh, ta ce, "Na yi miki alkawari, duk inda yake in dai yana a cikin garin nan sai na nemo miki shi." Wani irin farin ciki ne lulluɓe Husana, jiki na rawa ta tashi ta ɗauko hijab ɗinta bayan ta zura safarta da takalmanta suka fice a tare. A waje suka samu motar Usman na jiran su, bayan sun shiga ya tashi mota ya fice da su daga cikin gidan. Husana sai murna take, ja ta ce za ta nema mata Umar. Bata san cewa ita da wasa ta faɗa mata ba don ta sanya ta farin ciki kawai. Wuraren ƙarfe 12 na rana jirgin su Hajiya Azima ya yi landing daga Lagos. Kanal Yusuf ne tare da su Irfan suka je suka tarbo su. A lokacin Hayam suna a kicin tare da Azima suna shirya lunch ɗin gidan da kuma na tarbar baƙi. Daga ƙasa da ka sa ƙafarka a cikin main falo ɗin zaka ji wani daddaɗan ƙamshin abinci da suke girkawa ya gauraye ko ina. Anti Azumi da Hayam. Cike da son jin gulma Hayam ta ce, "Anti Azumi, wai uncle ɗin nan nasu da zai zo daga ƙasar Turkey yana da aure kuwa?" Azumi ta ce, "A'a, bai taɓa aure ba. Ina tunanin ma ko budurwa ma bai taɓa ajiyewa ba." Jinjina kai Hayam ta yi tare da cewa, "Tabɗijan, amma da alama zai ji da kai." Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Yadda kike tunani ba haka yake ba. Abu Sufiyan wayayyen mutum ne, ta wani ɓangare ma bai ɗan jin magana, amma dai na san yanzu ya kimtsu tun da dai girma ya kama shi. Amma lokacin baya da yake zuwa mana nan, yadda kika san Junaid haka ɗabi'unsa suke, da yake shi rainon goggonsu ne." Murmushi Hayam ta yi tana ɗan taɓe baki ta ce, "Amma Anti Azumi, ita wannan yarinyar Serish ya kamata a ce aikinta ya ƙare a cikin gidan nan, tun da gani nan na zo kuma ma zan jima a nan ne. Ni a gani na ma bai kamata ma tana yawo a cikin gidan nan ba, ita kaɗai 'yar matashiya da ita, ya kamata a ce tana gaban iyayenta yanzu." Ta ƙarasa magana tana faman yatsina fuska. Ta zuba ma Azumi ido tana jiran jin me ma za ta ce. Shiru Azumi ta yi saboda bata da amsar da za ta bata. Ci gaba da magana Hayam ta yi, "Yarinyar ta cika rawar kai sosai, ya kamata ta tsaya iya matsayinta na 'yar aiki mana. Ni ina ganin akwai abin da take hari a cikin gidan nan, shi yasa ma ta liƙe har ma ta samu matsayi ma a wurin babban yaya. Hayam, mu yi sauri mu kammala aikin girkin nan, kin ji ko? Lokacin yana ƙure mana, bana son wannan surutu."
Da gangan Azumi ta ce mata haka don ta dakatar da ita daga yi mata wannan zancen Sirish, don ita ta tsani ma gulma a rayuwarta. Ta bai baki Hayam ta yi, a ranta kuma ta ji haushin yadda Azumi ta katse mata hanzarinta ba tare da ta karasa maganarta ba. Daga bisani kuma ta saki shu'umin murmushin nan nata, tana tunanin ko ya Sirish ma ta ƙare da SGR, don ta san cewa dole ya ga gashin kan nan nata kuma zai hukunta ta kan hakan. Ta so ta je ta yi musu laɓe, amma tsoro ya hana ta gudun kar wani ya kama ta a soma zarginta. Ƙasa ƙasa ta yi da murya tare da cewa ko da a ce ma bai hukunta ta ba, na san cewa zai fara tsanarta ne kuma zai gane cewa ƙazama ce ita. Zan ci gaba da shirya mata makirci har na samu na maye gurbinta a wurin. Bata karasa magana ba saboda jin shigowar Hajiya Azima tare da su Kanal Yusuf da sauran da suka je ɗauko ta. Zuba ido Hayam tai tana kallanta, ganin irin ruwan wankan gwalagwalan da ta ɗauka. Jikinta na sanye ne da material launin sararin samaniya mai tsadar gaske, sai faman ƙyalli yake. Rigar ta kai mata har wurin gwiwarta, sai zani da ta ɗaura. Ta yafa gele a saman kafaɗarta yayin da ta kashe ɗaurin ɗan kwalin nan nata ture ka gatsiya, amma nata sunan shi ture ka ga arziki, don akwai abun arziki a ciki. Gaba ɗaya kunnuwanta da wasu 'yan kunne ne masu kyau, ga awarwaro hannunta kuma wa aro warwaro awarwaron hannunta kan wow, masha Allah, sarƙan gold ne a wuyanta. Ta wanku iya wankuwa, duk wani abu da ka kalla dukiya ce. Hajiya Azima kenan, ɗaya daga cikin billionaires ɗin family nasu idan aka cire shugaba kuma jagora, wato Sojan General Rafait. Sai faman sakin murmushi take yi, tsantsar farin ciki ne lulluɓe ta yau ga ta a gidan ɗan uwanta Hussein. An jima ba haɗu ba, harkar kasuwancinta ya ɓoye ta saboda bata cika zama a Najeriya ba. Kun san business woman ce. Ba ta nan ba ta can, kullum hawa jirgi take wurin zuwa harkar kasuwancinta. Domin ita ba komai take da burin yi ba illa kasuwanci. A tare suka karasa cikin main parlour ɗin, Kanal Yusuf na riƙe da trolley ɗin da ta zo da shi. A natse take bin ko ina na gidan da wani kallo, komai ya canza mata, ba kowa take muradin gani ba face Junaid, dan har mafarkin shi ta yi, shi yasa ma ta kagara ta zo don ta gan shi. Juyawa ta yi tare da kallon Irfan ta ce, "Wai ina ya Hussein ne? Na kamar ma babu kowa a gidan ko?" "Abbanmu ya dan fita garden tare da babban yayanmu da kuma Maya Umar, amma ina da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba ma za su shigo ciki." Ya karasa magana tare da nuna mata wuri ya ce, "Anti, ki zauna mana, bari ma na yi ma Anti Azima magana ta haɗa miki ma farfesun nan nata, na san ma baki manta ɗanɗanon shi ba." Dariya ta yi tare da ɗan bugun kafaɗar shi ta ce, "Wato kallon a cici kake min ko? Daga zuwa na ko huta ma ban yi ba zan ma fara neman farfesu kamar wata mayya. Ni duk ba ma wannan ba, ni fa hankali na ba zai kwanta ba in har ban sa Junaid a cikin idanuwa na ba." Kanal Yusuf ya ce, "Anti, gaskiya na fara kishi da Junaid. Haba, kowa Junaid, kowa Junaid, ko huta ma baki ba amma kin fara ambaton sunan shi kamar ma shi kaɗai ne ma ɗa a cikin gidan nan." Cikin zolaya yayi maganar tashi kafin Azima ta kuma cewa wani abu, sai ga Azumi ta fito daga cikin kicin, fuskan nan nata ɗauke da murmushi, tana cewa, "Wata sabon gani. Hajiya Azima, sai yau ma za mu sake sanya ki a cikin idanuwanmu." Ta yi maganar a yayin da take karasawa wurin da suka rungumi juna, dama kuma suna ɗasawa da ita. Mutuniyarta ce, ko dan ma saboda iya girkin Azumi yasa take shiri da ita sosai, don ita ba ta wasa da abinci. Akwai son cin mai daɗi, kullum ta zo Abuja wurin su burinta ta sha farfesun Azumi, domin Azumi ba abun da bata iya girkawa ba na abinci. Girkin Azumi special ne, girkin Azumi special ne. Raba jikinsu suka yi da na juna, Azumi ta ci gaba da cewa, "Hajiya Azima, ke ce kika koma haka?" Dariya Azima ta yi ta ce, "Kin ji ki da wata magana, kamar ya na koma. Na san halin ki fa Azumi, yanzu kin ce na ƙara ƙiba ko?" Azumi ta ce, "Kin tsargu kenan, tunda dai gashi nan ma ki riga ne faɗin abin da zan ce ɗin ma." Ta ƙarasa magana tare da riƙo hannuwanta ta ce, "Na san kin kwaso gajiya sosai, shi yasa ma na gyara miki shimfiɗa in zaki je inda zaki je ki yada gajiyar da kika kwaso ɗin nan. Sannan akwai special suya da kuma wannan farfesun da kika fi so na shirya miki shi. Da zaran kin kammala hutawa zan shiryo miki shi, ki ci ki ƙoshi. Na san mutum tawa ba ta wasa da cikinta, akwai ba ma ciki haƙƙin shi." Sai faman murmushi Hajiya Azima ke saki, da alama ta ji daɗin karramawar da Azumi ta yi mata sosai.
A tare suka wuce ciki zuwa bedroom ɗin da za ta sauka. Dama already Azumi ta gyara mata ɗakin, sai ƙamshi yake. Bayan sun shiga bedroom ɗin, sai da ma suka ƙara gaisawa sosai kafin daga bisani Azumi ta bar ɗakin ta koma kicin. Ajiyan zuciya Hajiya Azima ta sauke tare da cire mayafin jikinta ta ijiye shi saman gado, sannan ta wuce cikin toilet. Bayan shigar ta, Kanal Yusuf ya shigo cikin bedroom ɗin, hannun shi riƙe da trolley ɗinta. Jingine mata shi a jikin wardrobe, sannan ya juya ya fice. Fitowa Azima ta yi daga cikin toilet ɗin, har a lokacin fuskar ta ɗauke da murmushi. A fili ta ce, "Oh ni, koya Junaid ya koma yanzu? Na san cewa ma ya ƙara girma sosai. Gaskiya na yi missing shagwabar shi. Na san cewa da zaran ya ji cewa na ƙaraso, zai zo ya ishe ni da rigima yana cewa ina tsaraban shi, ina tsaraban shi." Ta ƙarasa magana tare da hayewa saman gado ta ɗan gida don runtsawa. Bata jima da kwanciya ba abban su ya shigo cikin gidan tare da SGR da Marshal Umar, a tare suka ɗunguma zuwa masaukin nata. A hankali abban ya tura ƙofar ɗakin suka shiga da sallama. Jin muryar ɗan uwan nata ya sa ta yunkura tare da miƙewa daga zaune tana kallon su, fuskar ta ɗauke da murmushi. Karasawa ciki suka yi, SGR da Umar suka samu wuri a saman doguwar sofa ɗin da ke ɗakin suka zauna suna fuskantar ta. Yayin da abban su kuma ya samu wuri gefen gado kusa da ita ya zauna, fuskar nan a washe, sai faman farin ciki yake na ganin yar uwarsa da ya jima ba su haɗu ba. Gaisawa suka shiga yi da junansu don ma ba ƙaramin kewar juna suka yi ba. Abba ya ce, "Ina fata dai da shirin zama kika zo mana, don wannan karan ba zan bari ki koma ba. Na gaji da kewarku da nake ta faman yi. Ya Hussein, na san ban kyauta ba na rashin zuwa na wurinku. Abubuwa ne ba suka yi min yawa, shi ya sanya ma na jima ban zo ba. Amma insha Allah wannan karan har sai kun gaji da ni. Zan zauna ne har sai ma an ɗaura auren Junaid." Fashewa suka yi da dariya gaba ɗayansu, banda SGR wanda tun shigowar su yi jingine bayan shi a jikin sofa ɗin tare da lumshe idanuwan shi. Sarai Azima ta lura da shi, dama sai da ranta ya bata cewa ba zai tanka mata ba. Umar ya ce, "Aini na ma fi aini fushi nake yi ma da antintawa. Haba Anti Azima, yau kusan wata na nawa, yaushe rabon da ma mu sanya ki a idanuwanmu? Ba ku son ma zuwa ganin 'ya'yanku, kuma babu damar mutum ya ce zai zo ganin ku saboda kullum ba ku a ƙasar." Ya ƙarasa magana tare da ɗan ɗaure fuska. Dariya Azima ta tana cewa, "Kwantar da hankalinka mutumina, ai wannan zuwan da ka ga nayi ba zan kuma ba sai na gama in shafa fatar auren ku kai da wannan namijin zakin." Ta yi magana cikin zolaya tana kallon Rafaid. Ayyuko ya ƙara ɗaure fuskar shi alamar baya so. Murmushi abban nasu ya tare da cewa, "Kada ma ki damu, ai kuna a nan ma za mu sha biki. Abu Sufyan kawai nake jira ya ƙaraso, don na fi son ma ya shaida wannan ɗaurin auren. Ai komai tare don shine waliyi." Jin wannan magana ta abban nasu ya sa shi buɗe idanuwan shi tare da miƙewa daga saman sofa ɗin ya nufi hanyar fita, duk suka zuba mishi idanuwa. Sai da ma ya kai bakin ƙofar fita sannan ya ɗan juyo tare da kallon inda Hajiya Azima take zaune ce, "Allah ya huta gajiya." Yana faɗin hakan ya saka kai ya fice daga ɗakin. Girgiza kai abban nasu ya tare da cewa, "Rafaid sai addu'a, abun nashi ma ƙara gaba yake." Murmushi kawai Azima ta yi aranta ta ce, "Jinin Alexandra kenan. In har Rafaid bai yi mun haka ba, ai ba zan tabbatar da cewa nonon ta ya sha ba." Ganin Rafaid ya fice ya sa Umar miƙewa tare da yi musu sallama ya fice ya bar su don ma su samu damar tattaunawa tsakankanin su. Ya san sun yi kewar juna kuma za su ɗan yi hira. Bayan fitar Umar, Azima ta kalli abban nasu tare da cewa, "Ya Hussein, ya maganar zuwan Abu Sufyan ɗin? Da gaske ne yau ɗin nan shi ma zai zo? Ka san fa ya jima yana sa mana ranar cewa zai zo, sai kuma ma ya ƙi zuwa daga baya. Abun na damuna sosai." Fuskar ta ɗauke irin da damuwan maganar ɗin nan. Ya tabbatar mun ma da zuwan nashi ya tabbatar, kuma ina da tabbacin cewa wannan karan da gaske yake mana ba wasa ba. Ina so ya zo saboda akwai abubuwa da dama da nake son mu yi magana a kai. Na damu da shi sosai, na damu da halin da yake ciki. Jinjina kai ta ita ce, "Amma Abba, akwai wata alfarma da nake nema a wurinka." "Wace alfarma kenan?" A cewar abban nasu. Ci gaba da magana ta yi, "Idan ma Abu Sufyan ya zo Najeriya wannan karan, ban son ku bari ya koma Turkey. Dan Allah ku riƙe shi nan. Ya zauna a kusa da kai, ba na son yana nesa da kai. Har yanzu fa akwai sauran yarinta ta tare da shi. Shi ne ƙarami a cikinmu, akwai buƙatar mu janyo shi a jikinmu don mu ji menene ke damun shi. Me yasa baya son zama ƙasar nan? Ni na san akwai dalili da yasa Abu Sufyan yake gudun zama a nan. Tabbas akwai damuwa a tattare da shi." To, ke kika sani ko in ce ku kuka sani, mu dai babu abin da muka sani. Mu 'yan kallo ne, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 86 a nan ya kawo ƙarshe, sai mun haɗa littafi na 87 don jin yadda za ta kasance.